Kaza bid'a ne, kaza bid'a ne, kaza bid'a ne. Lokacin da yake ce maka abu kaza bid'a ne, shi kansa yana zaune ne yana bid'a ne. Ba adalci na ilimi. So da yawa malumma, ko kuwa mu almajirai ne, so da yawa wasu almajiran, ko da ke malumman ma akwai masu ganganci, ya ga gaskiyan, amma saboda akida da yake a kai, ga abin da akidan ta dora shi kai, ko da ya gaskiya ba zai so ya faɗi ba. So da yawa muna ganin ababa da yawa cikin addini, kaga mutum ya saya tun da su wani ke abu kaza, to abin nan bid'a ne, amma shi sai ya fi yayi wanda ya fi wannan barna, wurinsa ba bid'a ba ne. Yau ga tafsirin Alkur'ani ana yi, ba mu kauce ba, saboda maganar auren manzon Allah muke yi, maganar kuma walima muke yi, kuma waliman zamanin da akwai bid'a ciki, amma baka jin malamai na faɗi su sai a wurin auren a yi wa'azin auren an yi bid'a wanda annabi bai taba yi ba, wanda sahabban manzon Allah ba wanda ya yi, amma ka saya ka yi. In an tambaye ka sai ka ce ai za a amfanar da al'umma ne, za a sa musu kwadayin aure ne. Sai wani shi ya yi maulidi, sai ka ce wai sahabbai ba su yi ba, sai aka ce maka ai ana yi ne saboda a sa ma al'umma annabi son manzon Allah, amma sai ka ki yadda ka ture sam sam sam, wannan bid'an ne, amma kai wanda kai ba bid'a ba ne. Ga Alkur'ani ana karantawa cikin Ramadan, ana tafsiri na Alkur'ani. Annabi Muhammad har ya bar duniya shekara 23, ya fi kowa sanin Alkur'ani, ya fi kowa sanin albarkan Alkur'ani, ya fi kowa sanin amfani na Alkur'ani. Ya rayu shekara 23 Alkur'ani na sauka, amma bai taba tara sahabbai a cikin masallaci watan Ramadan ya yi tafsiri farko Ramadan har ƙarshen Ramadan ba. Manzon Allah bai taba yi ba. Watakila ka ce ai lokacinsa ake saukar da Alkur'anin bata cika ba. To mun ji da ya bar duniya da Alkur'anin ta cika. Waye zo? Shine Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, shine khalifan manzon Allah na farko. A lokacin sa Alkur'ani ta cika, kuma yayi azumi, kuma an zauna watan azumi an yi ibada, amma Sayyidina Abubakar bai taba zama masallaci ya tara sahabbai ce za mu nuna matsayi na Alkur'ani ko za mu fassara Alkur'ani ba. Kuma ya fi mu sanin amfanin Alkur'ani, ya fi mu sanin ya kamata a karantar da Alkur'ani, amma bai yi ba. In kuma ya yi, wane ne alarammansa? Wane ne alarammansa in ya yi? Kuma in ya yi, ina ya saya? Ina sai na Umar ya dora? In sai na Umar ya yi, ina shi ma ya saya? Ina Usman ya dora? Duka ba su yi ba. Amma zamanin da malamai na yi, suna zama cikin watan Ramadan ana tafsirin Alkur'ani. Saboda so da yawa in an zance sai a ce maka wai abin da ake nufi shine duk wani abin da za ka yi da nufin ibada, in dai annabi bai yi ba, in dai sahabbai ba su yi ba, sai kai ka yi bida'a. To Alkur'ani da ake fassarawa a cikin Alkur'ani a cikin watan Ramadan na zamanin ga annabi Muhammad bai zamna cikin watan Ramadan ya yi fassarar Alkur'ani ba sauran Ramadan gaba da hayyabar duniya. Sayyidina Abubakar Siddiq bai zauna ya yi ba, Umar bai yi ba, Ali bai yi ba, Sayyidina Usman ma bai yi ba, sai kai kana yi. Shin yanzu kana gwada mana kafi sanin darajar Alkur'ani ne? Saboda in ai maulidi sai ka ce a'a, yanzu ana son a nuna muna zamanin da ake maulidi ake yabon annabi, ake cewa ana son annabi, shin an fi sahabban annabi son annabi ne da su ba su yi ba mu muke yi? Shin kai ma ka fi sahabban annabi sanin Alkur'ani ne? Ka fi sahabban annabi sanin muhimmancin tafsirin Alkur'ani ne da su ba su yi ba kai kake yi? Ka yi jawabi kan wannan. Duk wanda zai bid'antar da lamari na maulidi, to yayi wanga jawabi kawai, jawabi ne guda kade. Sahabbai sun san darajar Alkur'ani kuma sun yi azumi cikin Ramadana gaba ɗaya, amma ba su taba zama suka tara juna suka karanta Alkur'ani suka yi tafsiri ba. She yau kai ka yi bida'a. In ka ce ana abu kaza bid'a ne, ana nuna an fi sahabban annabi sun annabi. Don muna jin maganganu da dama, sai a ce wai sai na Ali bai yi maulidi ba, Sayyidina Usman bai yi maulidi ba, Sayyidina Umar bai yi maulidi ba, ga Abubakar bai yi maulidi ba. Yaya mu za mu yi? Shin mun fi su sanin darajar annabi ne? Shin mun fi su sanin ko mun fi su son manzon Allah ne? Ba mu fi su son manzon Allah ba, ba mu fi su sanin wane ne manzon Allah ba, amma muna yi ne saboda mu sama mutane soyayyen annabi Muhammad. Kamar yadda in mun tambaye ka, shin ka fi sahabban annabi sanin darajar Alkur'ani ne?
Shin ka fi sahabban Annabi sanin cewa Alkur'ani ya kamata a karantar da shi ga al'umma a cikin watan Ramadani ne? Ka ce baka fi su sani ba, to yaya kai kake yi? In dai ka yi, za ka ce kana karantarwa ne, amma baka yi yadda su suka yi ba, shi yasa kai ma ka yi biɗa. In kai jawabi kan wannan, fa hazihi bitilka, wannan ita ma ita ce jawabinka. Allah ya sa mu dace baki ɗaya. To mu koma magana ne ya shigo muka bauɗe a.